Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, ko dai in ce muku a wannan makaranta tamu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. A masu aikata kuskure a bisa suna sani ko ganganci ko rahin sani, Allah ka yafe musu, domin Allah kai ne sarkin rahama, kai ne mai rahama, Allah ka yafe wa bayinka. To, mun ƙara dawowa dangane da wannan abu da ya taskinai. Wannan karatu ne mai ɗimbin tarihi, kuma yana da babi-babi, ko a ce fanni-fanni ne. Shi kan taskinin ya kai guda takwas, wasu ma suka ce ya kai 12. To, takwas ɗin dai su ne suka fi ƙarfi, suka fi muhimmanci. To, akwai wanda yana koyar da sadaka kamar haka, akwai kuma wanda yake amfani da littafi na sunan Allah, wanda kowanne mutum akwai ta yadda ake bi a fidda sunan Allah da ya dace da shi, wanda zai dinga amfani da shi ba tare da an sami matsala ba. To, yau dai ga mu akan wannan mai suna Jafar, ko a ce Jafaru. Duk ɗaya ne, wasu sukan cewa Jafar, wasu kuma su ce Jafaru. To, mu dai mun ɗauki Jafarun tunda kamar shi aka fi sani, shi aka fi yawan magana a kai. To, wannan Jafaru, na farkon harafinsa hawa'i ne, na biyunsa nari ne, na ukunsa turabi ne, sai na huɗunsa kuma ma'i ne. To, saboda haka an samu ɗabi'a mabambanta kala huɗu. Wannan mai suna dole za ka same shi mutum ne wanda yake shi dai na farko mutum ne mai gaggawa, sannan na biyu mutum ne wanda yake yana son a yi abu a gaggauce, sannan na uku kuma mutum ne wanda gaskiyar lamari haƙurinsa, rashin haƙurinsa zai ɗan rinjaye haƙurinsa saboda taurarin nashi, amma kuma suna mamazaja saboda ƙarshen da na biyun ƙarshen duka turabi ne. Zai dai zama mutum ne tsaka-tsakiya, bai cika matsawa akan fitina ba, ko bai cika matsawa akan kowanne irin abu ba, saisa saisa dai haka Hausawa suke cewa. To, masu wannan suna waɗanda suke neman Allah ya taimake su akan wasu lamura nasu ko kuma akan wani al'amari nasu, musamman dai akan abin da ya shafi wannan tsananin rayuwa, dan akan shi ne muke yi. Akwai hanya mafi inganci wacce wata ta tabbatar da sunan Allah da aka tayi fitarwa. Akwai ta hanyoyin da ake fitar da shi ta harafin mutum, wani na ƙarshen mutum, wani na tsakiya. To, amma mu tamu hanyan ta bambanta da duka waɗannan, saboda abu ne wanda sai mun yi mun tabbatar da ingancin shi kuma mun ga yin sa, sannan muke ƙoƙari mu yi wa bayan Allah. To, wannan mai suna gaskiya adadin ka yana da yawa, amma ka yi akan Allah ya taimake ka kuma Ubangiji ya buɗe ma harkokinka na samu. Wannan hanyoyi, duk masu waɗannan suna ana son wannan wuridi ko wannan addu'a ku fara yin ta. In so samu ne gaskiya an fi son daga 4 na dare, wannan awa ɗayan ko awa 1:30 nan zuwa awa 2 da za ta same ka, ko kuma daga 4:30, musamman burjan da muka ɗora abun a kai a kala biyu ne dama burji, ko dai ya zama na rana ko dai ya zama na dare. To, amma malamai sun yayyanka su. A na daren akwai yamma, kaga ita daren bai riga ya shigo ba, haka akwai safiya, kuma akwai tsakiyar rana. To, idan ka bi taurarin duka kowaɗanne akwai inda za su kai ka, amma shi dai za ka iya raba biyu, ɗaya ka bar shi a dare, ɗaya ka bar shi a safe. Duk in kai haka ma bai ɓaci ba. To, saboda haka an fi son wannan gefen asuba, wannan addu'an kan rana ta fito. In ka yi ma bayan sallan subahi kan rana ta fito, in za ka iya gamawa, falillahi alhamdu. Amma lalle za a sami tsira kuma za a samu mafita. Wannan wurdi 8888. Wannan wurdi shine 8888, musamman game da mutumin da ya shiga yanayi na ƙuncin rayuwa, ko kuma wanda duk abin da ya samo sai ya lalace, kai kai kaɗai ka rasa yadda za ka yi da duniya. Wata ran ma ka dinga shawarwarin anya ba guba za ka sha ka mutu ba. Ɗan uwana, kar ka kashe kanka. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kada ku jefa kanku cikin hallaka, saboda me duk wanda ya kashe kanshi a musulunce kafiri ne, kuma wanda ya mutu yana kafiri akwai azaba kala-kala wacce Allah ya tanada. Wuta, mutane suka fi jin tsoron wuta, ba wuta ce kaɗai azabar Allah ba. A cikin azabun Allah da Allah ya yi wa wanda ya kashe mumini da gangan bisa ganganci, akwai azabu wanda Allah ya lissafa wanda sun fi wutan Allah zafi.
Kaga yace fa jaza'uhu dai farko, fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiballahu alaihi. Gadban ɗin nan fishi ne Allah yake nufi. Yawwa, saboda haka wannan fushi na Allah ya ta Allah zafi. Da wutar za ta yi ma Allah laifi, fushin Allah zai hukunta ta, za ta zama ita ma kanta yadda take ƙona jama'a, ita ma fushin Allah haka zai ƙona ta. Wa la'anahu, kuma da wannan la'antar ta Allah, au da wannan fushin Allah zai yi ma Allah laifi, to wannan la'antar ta Allah za ta hukunta wannan fushin. Wa a'adda lahu, kuma tanajin Allah, a ce yau kai ne kake tanaji musamman don mutum ko don wani abu, ka yi tunani wannan abin da kake tanaji fa kullum buri kake tukunna ka ga ka yi wani abu wanda lalle in ka yi sau ɗaya an wuce gun kenan. Ko da damuna ce ta faɗi kai noma so kake kai sa taki mai ƙwari, wannan har damuna ta je ta wuce amfaninka ba zai lalace ba, ba zai koma baya ba. Ba ka je ka ɗan yi fara ɗan kaɗan, an jima ka ga ta wani tafi gonar wani tafi taka baki, ka ce ruwa ya kwashe maka. Ka san duk mutane duka suna irin wannan. To saboda haka shi tanaji na Allah kuma ya fi la'antan Allah zafi. To ga sunan hawa hawa haka Allah ya lissafa su kusan hawa biyar. Sai da haka mutane ku ji tsoron Allah, wuta ita ce ƙaramar azaba cikin azabun Allah. Don haka ku nisanci abin da zai jefa ku cikin jahannama. Wattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru. To saboda haka mutane mu ji tsoron Allah. Sannan kuma hanya ta neman yarda Allah tana da yawa. Wannan ‘yar kaɗan ce muke fito da ita daga cikin sunaye na Allah. Wannan sunaye na Allah, shi mai wannan suna mun faɗi adadin, ba mu faɗi yadda wurudin yake ba. Ma'ana adadin da ya gashi nan. Shi kuma wurdi an fitar da shi ne ya jami'u ne. Ya jami'u, ya jami'u, ya jami'u. Wannan shine za ka yi wannan adadin 8,888. Amma masu wanda sunansu ya fara da hawa'i ya ƙare da ma'i, ko ya fara da nari ya ƙare da hawa'i, duk masu wannan sunan za su iya yin wannan abu. Saboda haka waɗanda suka ji, Allah ya ba su ikon yi, Allah ya ba mu ikon fita daga cikin wannan musifa ta wannan ƙasa. Alhamdulillah.